To fa wata sabuwa, rikicin addini ya ƙara ɗaukar zafi tsakanin Izala da kuma 'yan ɗariƙa. Wani babban malami na 'yan Izala yau fa ya fito cikin ɓacin rai, inda ya fito yana zagin Sheikh Ibrahim Inyas da kuma Sheikh Tijjani, inda yake zagin su kuma yake kafirta su. Wannan babban malamin addini ya ba mutane mamaki ƙwarai a kafafen sada zumunta, inda aka ga bidiyon shi yana yawo ko ina ana ta yaɗa wannan bidiyo saboda irin abubuwan da ya fito ya faɗa, wanda ba a taɓa tunanin lalle irin wannan malamin addinin na Izala zai zo ya zagi Sheikh Ibrahim Inyas ba da Sheikh Tijjani da kuma sauran manya-manyan malamai. Duk da dai shi wannan malamin da ya fito ya wannan zage-zage, lalle ya ce yana maida mai ɓarota martani ne akan abubuwan da ya musu bayan mutuwan Dr. Idris Dutsen Tanshi, inda yake cewa mai ɓarota ya zo ya kafirta malamin su dan ya zagi, dan ya kafirta malamin su, dan shi ma ya zagi Inyas kuma ya zagi Tijjani. To dalilin da yasa shi wannan malamin addini ya fito ya ce lalle shi ɗalibin Dr. Dutsen Tanshi ne, don haka shi ma ya fito ya ci gaba da wannan zage-zage, inda har ma ya sa wani bidiyo yake cewa wai ya ce duk wanda ya mutu yana zagin wa'innan malamai lalle ya mutu kafiri, inda ya ce to lalle sai dai shi ya mutu kafiri, inda ya ci gaba da kurma musu zagi. Lalle abin baya faɗo, sai dai in ka ga bidiyon lalle zaka ci cikakken bayani daga bakin wannan malami. Abinda zai baka mamaki, su dai wa'innan malamai da ake zagin su manya-manya sun wuce tun wajen shekara 100 da wani abu. To amma yanzu an zo an haifi yara ƙanana wa'inda dukansu wani shekaran shi 50, wani shekaran shi 60, amma ya fito yana zagin wa'innan manya-manyan malamai, alhalin daga mutuwan malaman nan zuwa yanzu wani kakannin shi ma ba a haife shi ba. To amma kuma wai shi har ya zo ya gane cewar wai karatun da yake shi ne daidai, na wa'incan malaman ba daidai ne ba. Duka da shigowar ƙungiyar Izala duka shekaru wajen 40 kenan ko zuwa 50 da shigowarta kwata-kwata a Najeriya, domin dai kowa ya san da Najeriya ana magana ne kawai akan 'yan ɗariƙan Tijjaniya. Duk wani addini da ya zo bayan wa'innan addinan, bayan wannan addinin ne ya zo, da Shi'a da sauran su wannan da Shi'a da sauran 'yan Kala Kato da kuma su 'yan Izala, lalle duk daga baya ne suka bayyana. To amma yanzu gaskiya malaman addini da dama sun raba kan mutane, domin zaka ga Albanin Zaria, zaka ga mabiyan shi daban ne. Idan ka koma kuma Kaduna, shi ma za ka ga Albanin Kaduna mabiyan shi daban ne. Idan ka tafi Gombe, Albanin Gombe shi ma mabiyan shi daban ne. Sannan in ka je Ɗahiru Bauchi, za ka ga shi ma mabiyan shi daban ne. Kuma abin da zai baka mamaki, duk wanda yake ba kana bin inda mabiyan shi suke ba ne, to sai ka ga shi fa ya fito yana kafirta ka. Amma babu ta yadda za a yi ka dubi ido na ka ce min yanzu irin waɗannan manyan-manyan malaman addini ka zo ka kira su da kafirai. To in ka kira waɗannan da kafirai, so su wane ne masu gaskiya kenan? Tunda ɓangaren Izala za su fito su ikirari su ce ɓangaren su ne gaskiya, yan Tijjaniya za su fito su ikirari su ce ɓangaren su gaskiya, kuma duk wanda ba ɓangaren shi, shi yana kiran ka a matsayin kafiri. To kaga gaba ɗaya suna rikita kan mutane kenan, alhalin su dai malamai ko da wani lokaci su ne aka ce magada annabawa. To amma yanzu gaskiya malamanmu na zamani sun zamanto malamai masu rigima. Abin da zai baka mamaki, irin wannan rigimar da malaman addini suke yi, hatta mawaka wanda ake ganin su ba kan daidai suke da yan fim ba, da wahala kaga yanzu Ali Nuhu ya fito yana zagin Zango, ko kuma kaji Adam A Zango ya fito yana zagin Ali Nuhu, ko kuma kaji misali Rahama Sadau ta fito tana zagin Mara Labari Na, ko kuma Mara Labari Na ta fito tana zagin Rahama Sadau. Kaga su da suke yan fim ake ganin ba daidai suke ba, baka jin sun fito suna zage-zage a kafafen sada zumunta kamar yadda malamanmu suke yi. To wannan zage-zage da malamai suke, gaskiya babban abin kunya ne a wajen su, sannan kuma a wajen mabiyansu, domin ya kamata a ce malamai sun haɗa kansu guri guda ne. Idan ku aka ce yau malamai kansu ya rabu, to ka sani fa duk duniya babu wani wanda kanshi zai haɗu guri guda. Kuma duk wannan abin da ya kawo wannan na rabe-raben da ake ta fama da shi, son zuciya ne kawai, ba wani abu ne ya jawo shi ba. Domin dai su annabawan Allah ba wani dalili da za ka kawo ko wata hujja inda za ka ce su sun fito suna zagin junansu, ko kuma wani na aibata wani, ko kuma sahabbai ka ji wani na zagin wani. A'a, sai dai kawai saɓanin fahimta. Kuma idan an samu saɓanin fahimta, ba zuwa suke su kama tsine-tsine ba suna tuna ma kansu asiri kamar yadda su malamanmu yanzu suke yi, ba haka suke yi ba. A'a, komai akan bi shi cikin fahimta kuma a warware shi, abin da ba gane ba a ganar da kai. Kuma shi ilimi ba shi da yaro ko ba shi da babba, wanda ya sani ya sani. Domin za ka ga ka je wurin mutum ka yi karatu, amma kuma sai ka fi shi fahimtar karatu, domin karatun daban, kuma ka fahimci karatun kuma ka gane me ake nufi da karatun daban, kuma aiki karatun daban. Yanzu wannan zamanin namu za ka ga akwai karatu sosai na addini, kuma akwai karatu na boko sosai yadda ya kamata. To amma yanzu irin matsalolin da muke fuskanta shekarun baya can da suka wuce, lokacin da ba a damu da gina makarantu ba kuma ba a damu da yin karatun yadda ya kamata ba. To matsalolin da muka samu na yanzu da ake karatun kwandama matsalolin da suke can baya, domin Shekarun bacen da suka wuce, idan aka ce ma shekara 20 kawai baya da suka wuce yanzu, irin wannan harbe-harbe da ake na 'yan bindigar nan zaka samu duk babu su. Irin yawan an ce an yi fyaɗe a can, zaka samu babu su. Irin yawan fashi da makami, a tare mutum a ƙwace dukiyar shi, zaka ci an ce duk babu su. A shiga gidan mutum kawai bai wani laifi ba a kashe shi, duk irin waɗannan abubuwan zaka ji babu su. Irin wannan zage-zagen da ake a kafafen sada zumunta, su kansu kafafen sada zumuntan zaka samu duk babu su. Kuma a shekaru 20 da suka wuce baya zaka iya kama hanya, misali da kamar daga garin Zaria zuwa Kaduna ko kuma daga garin Kaduna zuwa Abuja a ƙasa lafiya lau, babu wani wanda zai zo taɓa ka ya cuce ka. To amma yanzu zaka ga karatun an yi sosai yadda ta kamata, yaro ɗan ƙarami zuwa shekara 10 zuwa 20 sai ga ya haddace Qur'ani kuma yana iya tafsirin Qur'ani. To amma abin da zai baka mamaki, karatun ne kawai yanzu mutanen mu aka yi tsantsa, amma babu tsoron Allah a cikin wannan karatun. Domin yanzu irin matsalolin da muke fuskanta na fargaba yanzu, akwai da dama gurin da idan dare ya yi a ƙasa ba za ka iya tafiya ba. Yanzu idan na baku misali shine, yanzu ka shiga jihar Kano da rana ƙuruƙuru, akwai unguwanni da idan ka je ba za ka iya ɗaga waya ka yi magana ba. Kana ɗaga wayan nan kace za ka yi magana, take yanke wani zai ciro wuƙa ya buga ma ya kashe ka, ya ɗauki wannan wayar, domin shi a gurin shi wayar ta fi rayuwarka muhimmanci. Kuma wanda zai wannan abin da zai baka mamaki, sai ka ji an ce musulmi ne ɗan uwanka zai aikata maka wannan, ba fa arne ne ba ko kirista, a'a, musulmi ne wanda yake amsa sunan shi musulmi. Kuma shi ma da za a ce la ilaha illallah, sai ka ji ce Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma fa abin da zai ce kenan, kuma yana tunanin cewa shi ma idan ya mutu yana son Allah ya sa shi aljannar sa ne. To amma kuma zaka ga ya zo yana aikata wannan da hannunsa, wanda wani idan aka kama shi aka ce wannan ga laifin da ya ma aka kama shi, zaka dinga mamaki kamar wannan ma bai kamata a ce ya aikata irin kaza ba. To barantana yanzu irin wannan abubuwan da malaman mu suke zuwa suna yi a matsayin su na masana addini, wanda ake ganin darajar su da kimar su, kuma a duk duniya babu wani abu da ya wuce malami mutunci daraja a idon mutane. To amma yanzu sun zo sun zubar da mutuncin kansu, suna zage-zage, wancan ci mutuncin wancan, wancan zage wancan, wancan ce wancan kafiri. To su kuma jahilai sai su yaya. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share din bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin nan ku kalla.
Kowa Allah in dai zagin su shine kafirci, to mun daɗe ba mu kafirta ba akan zagin waɗannan. Allah ya tsine musu albarka, Allah ya tsine wa Inyas, Allah ya tsine wa Tijjani. Sun kawo mutane kafirci a ƙasa. Shi inda wannan tataccen matsiyacin mazinaci, duk ƙasar da ya je matan shi sun fi 100, duk inda ya je sai ya yi aure, matsiyaci. Yau ba karatu muka zo yi ba, irin abin da kai mana mai ɓaro ta shine muke mayar maka. Dan kuka shi ke jawo ma uwarsa zagi. Duk wanda ya ji zafi cikin yan Tijjaniya, in ya yafe min, in bai yi karata ba, Allah ya tsine mai uwar shi albarka. Duk wanda ya ji zafin na zagi Tijjani da Inyasi, in bai ɗau mataki a kaina ba, Allah ya tsine mai albarka. Duk wanda bai ji daɗi a ransa ba, in kuma kana mu'amala da ni ne ba, kan kuma zaka yanke mu'amala da ni don waɗannan, in baka yanke mu'amala da ni ba, kai ma Allah ya tsine ma albarka, Allah ya tsine ma uwarka albarka. Tsinannun banza. Waye Tijjani? Uwar da ta haife shi, uwarta, Allah ya tsine mata albarka. Waye Tijjani? Waye Tijjani? Allah ya tsine ma iyayensu. Mutanen da suka kawo shirka a ƙasa, suka kawo kafirci a ƙasa, suka kawo bautar wani Allah, suka ɗau matsayin annabi, suka ɗau matsayin Allah, suka ba wa kawunansu, su ne za ka zo ka ce wa in an zage su, wai dan an zage su an kafirta. Baka san irin abin da muka ji ba ko? Baka san me muke ji ba ko? Mu za ka zo ka kalla ka kar ka gaya wannan maganar a irin wannan ranar? Allah ya tsine mu Tijjani. Tijjanin ya ci kutumar ubansa. Allah ya tsine mai albarka. Duk masoya na da ba za su ji daɗin abin da ne ba, don Allah ku yi haƙuri. Allah ya ba ku haƙuri, Allah ya ba ku haƙuri. Allah ya tsine mu Tijjanin. Kuma ci gaba da jinsa.
Mai wakili ne, khalifa ne na Shehu Tijjani. Saboda haka abin da za ku iya gaya ma almajirai Idrisu, za ku iya cewa Allah ya ba ku haƙurin rashi, Allah ya ba ku haƙurin rashi, amma cewa Allah ya ji kansa wallahi ba.
Ya ce Abin da za ku iya yi sai dai ku ce Allah ya ji Allah, Allah ya ba ku haƙuri, Allah ya ba ku haƙurin rashi.
Ta taso ba. Saboda haka mu ƴan Tijjaniya ne, mu ƴan faila ne, ba ma rufa rufa, ba ma ɓoye ɓoye.
Saboda su 'yan faira ne, 'yan Tijjaniya ne, ba sa ɓoye ɓoye, ba sa rufa rufa. Su 'yan Tijjaniya ne, 'yan faira ne. Da haka bai halatta a yi wa Dr. Idris a ce Allah ya ji kanshi, Allah ya masa rahama ba, saboda su 'yan faira ne, ba sa rufe rufe, ba sa ɓoye ɓoye. To mu ma Ahlus Sunna wal Jama'a ne, kuma masoyan Dr. Idris ne, masoyan Allah da manzon Allah ne. Mu ma ba za mu ɓoye ba. Allah ya tsine ma Tijjani, Allah ya tsine ma Inyas, Allah ya tsine ma iyayensu.
La'anannun banza, tsinannu kafirai, Allah ya tsine musu. Wallahi mu ma Tijjani kafiri ne, arne ne a gurin mu. Inyasi kafiri ne, fasiki ne, arne ne a gurin mu. Mazinata, tsinannu, yan iska. Mu ci gaba da jin shi.
Da ba akwai wani dan izalan Jos da ya zo ce ba a auren yan Tijjaniya, ba a sallama ga dan Tijjaniya, sannan idan dan Tijjaniya ya mutu ba a cewa Allah ya cikin, sai da ce sannunku. To ina kira ga dukkanin yan Tijjaniya, ina kira ga dukkanin yan faila, duk wanda zai yi wa Dr. Idrisu ta'aziyya ko iyalansa ko almajiransa, kawai abin da zai ce, eh, sannunku, Allah ya baku haƙurin rashi. Amma zancen Allah ya ji kanshi bai taso. A aƙidan mu, Dr. Idris ya yi mutuwar kafirci tunda ya zagi Shehu Tijjani kuma bai tuba ba. Eh, ko Shehu Ibrahim ya ka zaga baka tuba, wallahi mutuwar kafirci zaka yi.
Da haka aqidar su, tunda Dr. Idris ya zagi Shehu Tijjani ya mutu, ya yi mutuwar kafirci, tunda ya zagi Inyasi ya yi mutuwar kafirci. Zagin Tijjani da zagin Inyasi kafirci ne. Bai kafi ba fa ya kafirta ba ne saboda ya zagi Allah ko manzon Allah. Ku ji mutane gaban nan da kyau, ku gane mutanen nan sun fi fifita Tijjani akan Allah da manzon Allah. Dr. Idris wai ya kafirta ne saboda ya zagi Tijjani. Hujjar ba ya bata da Allah ba, ba ya bata da manzon Allah ba. Tun da dama bai yiwuwa ka zargi dakta akan wannan, don rayuwar shi gaba ɗaya akan kare tauhidi, haƙƙin Allah da ba raba shi da na manzon Allah, da kare haƙƙin manzon Allah da na wani. Tun da ku duk kun zo kun haɗa guri guda, da haƙƙin Allah da na manzon Allah da na Inyasi da na Tijjani, duk kun buge guri guda. Tsinannu, mutanen banza, kafirai. Dr. Idris ya zama kafiri ne saboda wato ainihin ya haɗe aikin Allah, ya zagi Shehu Tijjani da Inyasi. Da haka aƙidar su 'yan Tijjaniya, 'yan faira, duk wanda bai ji daɗin abin da na yi ba cikin 'yan Tijjaniya, to ɗanku ne mai ɓaro ta ya jawo muku, kuma bai san mun fi shi ɓaro ta ba. Irin wannan maganganun mun iya kowane iri. Inda ya zo ya ja aya, ya ja hadisi, wallahi za mu zo mu ja aya, mu ja hadisi, mu yi karatu. Amma tun da maganar Tijjani ɗan iska, maganar Inyasi ɗan iska ika ɗauko ika kawo ita ce hujja, to mu kuma mu ma abin da ishi da mu yi, Allah ya tsine ma Tijjanin, Allah ya tsine ma Inyasi, duniya ta mutu gaba ɗaya. Duk ɗan Tijjaniyan da bai blocking ina ba, Allah ya tsine ma uwar da ta haife shi. Wanda duk ya ji abin da ba daidai ba ne, in yana da damar ɗaure ne bai ɗaure ne ba, Allah ya tsine ma uwar da ta haife shi. Wanda bai iya zuwa ya ɗau mataki a kaina ba, Allah ya tsine ma uwar da ta haife shi. Allah ya tsine ma Tijjani da Inyasi. Ai ba karatu za mu yi maka ba, tunda ba karatu ka zo ka yi ba. In iskan banza, mutanen banza.
Wannan ita ce aƙidar mu. Amma idan ɗan izala mai ɗan sauƙi sauƙi ne wanda baya zagin Shehu Tijjani, kamar irin su Sunusu Gumbi a Kaduna, wannan namu akwai irin su Sunusu Gumbi.
Wato idan ɗan izala mai sauƙi sauƙi ne wanda ba su bai zagin su, bai sukar su, wannan ba su da matsala da shi. To mu yan izala ne masu zafi zafi. Mu muna zagin Inyasi, Allah ya tsine ma Inyas. Muna zagin Tijjani, Allah ya tsine ma Tijjani. Mu ba mu da sauƙi. Mu ma daga yau ka daina alaka da mu, kuma ka riƙa alaka ta musulmi da kafiri da mu. Yawwa, mutanen banza, mutanen wofi. Akwai kafiri irin Tijjani? Akwai ɗan iska irin Tijjani? Akwai fasiki, kafiri, la'ananne irin Inyasi? Wawan banza.
Wannan in ya
Wallahi ka fi ƙarfin kai in zage ka mai ƙwaro, to wallahi sai in zage Inyasi.
Shehu Ibrahim in ya mutu
Wallahi kuma wallahi ka
Babban abun da ni ya ɗaure min kai shine maganar da Shak Abdullahi Balalau ya yi, ya ce barazana ne ga ɗan Bello in har bai janye maganar shi ba, kuma ya zo ya janye maganar ya yi tuba. To shine abin yake ban mamaki, ya ce ya taɓa nasabar musulunci saboda ya taɓa malamin addini, sannan kuma ya ci zarafin addinin musulunci saboda ya yi magana akan malamin addinin musulunci, bai san irin saƙon da yake so ya aika ba. To ni tambaya ta shine, a matsayina na ɗan ɗariƙar Tijjaniya, ɗan ɗariƙar Tijjaniya, kamar irin manya-manyan malamanmu irin Shak Ahmad Tijjani da ake kafurta shi, irin Shak Ibrahim Inyas sahibul faira radiyallahu anhun, Allah ya ƙara masa daraja, irin yadda ƙananan yara 'yan iska 'yan izala suke fitowa irin su Baffa Hoto da suna tsine masu albarka, suna kafurta su, irin yadda Shak Ɗahiru Usman Bauchi ya yi karantar da ɗalibai masu ɗimbin yawa, duk shekara ana fitar da ɗalibi mutum 60,000 a makarantun shi na faɗin Najeriya.
Mahaddata Alƙur'ani wanda suka haddace Alƙur'ani, an kira shi ra'asul jarima, an kira shi ra'asul jarima, kuma yara ƙanana ke kiran shi da wannan halin. Su duk menene matsayinsu? Irin su Shak Jibrima, Allah ya ƙara masa lafi, Allah ji kansa da rahama. Irin su Shak Abul Fatahi, Allah ya ji kansa, yanzu duk suna aljanna, waliyan Allah ne. Irin su manya-manyan malamanmu dai ga sunan, irin su Shak Aliyu Harazimi, Allah ya ji kansu, waliyan Allah ne. Irin su Tijjani na 'yan mota, manya-manyan waliyan Allah ne, duka yanzu suna aljanna. Amma waɗannan mutanen shekara wajen 80, 100 suna karantar da addinin Musulunci, amma an zo lokaci guda yara ƙanana sun kafurta su, sun ce dukkaninsu ba malaman addini ba ne. Sai yau ne kawai saboda ɗan Bello ya yi maganan zargi nike yi, an ba wani kwangila, ana zargin bai yi ba. A'a, kai kwangilar da aka bani kace ban yi ba, na yi, ga hujjoji. Shi kenan fa. Amma abun ya zama hayaniya, duk mambarin da ka hau babu abun da ake magana, me yasa aka ce ma Balalau ana zargin shi an wulaƙanta addinin Musulunci. Shak Sahibul Faira a rayuwarsa ta daga lokacin da ya yi da'awa zuwa ɗalibansa, sama da miliyan, sama da ɗalibi mutum miliyan 100 ya musulunta ta sanadin shi. Sheikh Ibrahim Inyas, sama da mutum miliyan 100 ya musulunta, amma akwai lokacin da Kabiru Gombe ke kiran shi mai kurukuru. Duk mun san da wannan, amma a matsayinmu na 'ya'yan da 'yan ɗariƙa suka haifa ba mu damu ba. Sai yau ne ake zagin mutane. Ka duba ka gani, kwanan nan fatawa ce Shak ya yi Ibrahim Makari, yara ƙanana suka dinga kafa hoton shi suna zagin shi. Ka duba baiwa da daraja da Allah ya yi ma Shak Sharif Saleh, duk duniya yana daga cikin malamai na addini, amma yara ƙanana ke fitowa suna kafurta su, kuma ba ku fito kun yi magana ba a matsayinku na malaman addini na Izala. Maimakon ku kira haɗin kan Musulunci, kuna tarwatsa mutane. Wallahi ba ku ga komai ba. Wannan wulaƙancin kaɗan kuka gani. In dai ba ku daina sa kanku a harkokin siyasa ba, wulaƙanci zai tabbata a gare ku, tunda kuna goyon bayan zalunci, ba kwa son ci gaban talakawa da kuma ci gaban addinin Musulunci. Duk malamin da ya zo zai yi kira ga addini, sai kun ce kafiri ne in ba aƙida kuɗe da shi ba.